Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 5. Sarki Jatau ne ya gyaran murya. Ba kuka ya kamata mu yi ba. Kamata ya yi mu bazama neman wanda ya aikata wannan aika-aikar ruwa a jallo, domin babban tashin hankali ne a ce babban boka wanda duk nahiyar nan ba mu da kamar shi, mai share mana hawaye, a ce shi ne aka yi wa wannan kisan gillar. Jikina yana bani ba dai mutum ya yi wannan kisan ba, sai dai ko wasu hatsabibin aljannu. Don haka za mu killace gawar babban boka zuwa gobe da yamma. Jatau na ƙarasa maganar wasu bayi suka ɗauki gawar babban boka suka shiga da ita gidan sarauta. Nan fa kowa ya fara tofa albarkacin bakin shi. Wasu suka fara ɗora alhakin abin da ke faruwa a kan Samu, domin tun bayan haihuwarta gari ya fara samun matsaloli ta kowane fanni. Ɗanladi kuwa tun da ya koma gida ya kasa ci ya kasa sha, zuciyar shi na ta saƙa mishi abubuwa daban-daban game da Samu. Haka mahaifiyar shi ta same shi, bai ma san ta shigo ba sai ya tattaɓo shi. Babban boka ya mutu, wanda ina da tabbacin Samu na da hannu a mutuwar shi. Ya zama wani wajibi mu ɓoye wannan sirrin, kada mu bari mutanen gari su sani, domin in suka sani za su cafke yarinyar nan ne ko ruwa ba za su sa ta a cikin garin ba. Haka ne, amma ni lamarin yarinyar nan yana firgita tunanina. Muddin waɗannan al'amuran suka ci gaba da faruwa, muna cikin matsala, domin sai mahaifina ya raba yarinyar nan da garin nan. Zan riƙe maka sirrinka, babu wanda zai ji wannan maganar. Mahaifiyar Ɗanlami ta faɗa. Abin da ba su sani ba shine wata hadimarta na nan laɓe tana sauraron duk wani abu da suka faɗa tun daga farko har ƙarshe. Jikin baiwar na rawa kuwa, don ita tuni ta fara tunanin wannan yarinyar ba mutum ba ce. A ce yarinya ba ta barci da dare kamar yadda sauran mutane ke yi, sai dai in gari ya waye take bacci. Dole ne ta sanar da aminiyarta wannan maganar, ba za ta ji ita ɗaya ba. A ranar ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar da ƙawarta. Kankace mi labari ya gama gari har ya dawo kunnen sarki. Ɗanladi na mahaifiyar shi ya saka aka tara mashi har ma da ɗayar matar shi. Tambayar su yayi domin tabbatar da haƙiƙan al'amarin. Da farko shiru suka yi, sai da suka ga ran sarki zai ɓaci, sannan mahaifiyar Ɗanladi ta sanar da shi gaskiyar abin da ya faru. Tun daga zuwan saurin babban boka har kuwa mutuwar shi ta riske su. Ɗayar matar sarki ne mai suna Laraba ce ta fara magana, dole ne a ɗauki mataki akan yarinyar nan. Ɗiya tun tana jinjira ta fara yi wa mutane ɗauki ɗaiɗai, ina ga in ta girma. An je an kwaso mana abin annoba, wa ma ya sani ko mayya ce aka kawo mana. Ruwa ya la'ance ki, aniyar ki ta bi ki Laraba, a wurin ɗiyarki Maryuda, a nan za ki ga irin maitar. Ya ishe ku, mai martaba ya daka musu tsawa. A gabana kuke ja in ja saboda ba ku ɗauke ni da daraja ba, kullum cikin fitina da tashin hankali kuke yi, duk da kun girma amma ba za ku daina ba. Wannan magana ce ta ahali da za mu yi da ku, shine masanadin taruwar mu a wannan wurin. Maryuda ƙanwar Ɗanladi wadda ɗiya ce a wurin Laraba. Ɗago kai ta cike da takaici domin tun tana ƙarama ta tsani Ɗanladi, ganin shi ne namiji an fifita shi a kanta. Sai kuma aka yi rashin sa'a mahaifiyarta ta ci gaba da zuga ta tana ƙara mata tsanar Ɗanladi. Makasudin tara ku a wannan guri shine magana zan muku akan Samu. Ko me kuka ji kuka gani a tattare da ita kada ku damu, za mu bari har sai ta fara girma sannan mu yi mata magani, domin yanzu tana jinjira ba mu san ta ina za mu fara ba. Sannan magana ta biyu, Ɗanladi ka fito da mata domin zama babu aure ba naka ba ne a matsayinka na ɗan sarki, na baka nan da mako 2 ka fito da mata. Yana ƙarasa maganar ya fice daga ɗakin. Nan dai an dai yi asara, an je an kwaso mana gayyan mayu, kuma abin da zai faɗa muku shine jininmu ya fi ƙarfinku, sai dai ta lashe ku ke da wannan talasunan ɗan naki. Laraba ta faɗa tare da jan hannun Maryuda suka fice. Mahaifiyar Ɗanladi bata tanka ba sai ma ɗaukar Samu ta yi suka fice. Ɗanladi kuwa kan shi ya ƙulle, ya marasa shin me ke masa daɗi. Maganar da ta yi ta fi tayar mashi da hankali ita ce ta auren da zai yi. Ya san ko aure ya abu ne mai matuƙar wahala ya samu matar da za ta iya riƙe masa Samu da gaskiya. Al'amarin Samu kuwa kullum ƙara gaba yake, don aƙalla shanun da aka tatsar nonon su kusan guda 6 sun mutu.
Nan fa Laraba ta kunno wutar bala'i akan dole a saba Samu da gidan, wa ma ya sani ko aljana ce aka kawo musu. Da ƙyar Jatau ya kashe wannan wutar. Ɗanladi kuwa har mako ɗaya ya cika bai samo matar da zai aura ba, hakan ya saka mahaifin shi nema mishi auren wata ɗiyar aminin shi mai suna Lariya. Ba dan Ɗanladi ya so ba, sai dai bai da yanda zai domin bai iya kunyata mahaifin shi, haka ya haƙura aure da auren. Laraba da Maryuda kuwa farin ciki ƙal a zuciyarsu domin sun san tarihin Lariya, sun san wace ce ita, ba ta da mutunci ko alama, aurenta biyu duk tana kashe su, ɗaya ma ita ta kashe mijin da hannunta. Samu na da watanni 5 Lariya ta tare a gidan Ɗanladi. Abinda Ɗanladi bai sani ba shine ba don komi Lariya ta aure shi ba sai don ta haihu da shi don ta gaji sarauta, don haka don ɗanta ya gaji sarauta, don haka ta shirya kawar da Samu daga doron ƙasa. Makon ta ɗaya a gidan Ɗanlami tana ta ɓoye munanan halayenta, gefe ɗaya kuma tana shirya yadda za ta kashe Samu. Sun gama shirya komai ita da wani hadiminta, kasancewar mahaifiyar Ɗanladi na da nauyin barci, ya saka har aka ɗauke Samu bata farga ba. Can bayan gari Lariya da baiwarta suka nufa da Samu da ke ta rarraba ido tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Bawan kuwa ganin irin kallon da jaririyar ke masa ya saka shi rikicewa, domin ya sha yi irin wannan aikin ya fi a ƙirga, amma bai taɓa ganin jaririya irin Samu ba. Ka kashe ta, kada ka bar wata alama da za ta nuna ina da hannu cikin wannan aikin. Za ni koma, don haka Ɗanladi ya farka ya ga ba mu kusa, asirinmu ya tonu. Tana ƙarasa maganar ta bar wurin da sauri. Cike da tsoro bawan ya ɗaga hannun shi ya fiddo wata ƙaramar wuƙa ya ɗora ta a saman wuyan Samu, sai dai abin da bawan ya gani ne ya saka shi sakin Samu tare da fara ja da baya, jikin shi na rawa kamar mazari. Sun ɓata min shiga uku, Rizwana da sun ɓata min shiga uku. Sun ɓata mun shiga uku, Rizwana da Rashdan suka ɓata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manahil ta ƙarasa magana cikin tashin hankali. Wane irin su ɓata? Yanzu fa muke tafiya da su, ta ya za a ce sun ɓata in dai ba aljanu suka sace su ba? Mai Sara ta faɗa. Mai Sara ya faɗa. Ridwana da Ra'id hankalinsu ya matuƙar tashi don ganin al'amarin suke tamkar almara. Yanzu fa suke tare da su, amma a ce sun ɓata, wannan wani irin al'amari ne. Tamkar zatattu haka suka riƙe duddubawa ko za su dace su ga inda su Rizwana suka maƙale. Ga su nan, Ridwana ta faɗa da ƙarfi. Su duka wurin suka yi da sauri domin tabbatar da gaskiyar lamarin. Kasan wani rami suka hango su wanda da alamu sun nuna tsohon rami ne wanda busasshen ganyayen da suka rufe shi, ba tare da sun sani ba suka taka shi ya ƙasa da su. Tamkar fa ba su motsi. Ra'id ya faɗa zuciyar shi fal da tashin hankali. Me za mu ce masu Umma in muka koma gida? Mu ce mata Rizwana ta mutu? Ina, ba zai yiwu ba. Rizwana ba za ta mutu ba. Ki tashi mu tafi gida. Manahil ta faɗa tamkar wadda ƙwaƙwalwarta ta fara samun matsala. Kallon ramin yayi yana rasa shin ta ya za su iya fiddo mutum daga cikinsu ba kayan aiki ba, ina za su samu igiyoyi a cikin wannan ƙurgumin jeji. Cikin sauri Mai Sara ya sa gaban shi. Me kake shirin aikatarwa? Zan shiga ciki in ga ta yadda za mu fito da su ne, Ra'id ya faɗa yana ƙoƙarin shiga ramin. Ashe baka da hankali, yanzu in ka faɗa a tunaninka ta ya za mu iya fiddo ku har ku uku? Ku bari mu sami wata mafitar mu gani. Kana nufin mu tsaya har sai wani abu ya cutar da su a cikin wannan rami da mu san kowane iri ba? Me zai hana mu janyo waccan jijiyar bishiyar mu zura mutum ɗaya, in ya taso sai mu janyo shi? Ridwana ya faɗa. Ridwana ta faɗa ta ƙarasa maganar tare da kamo wata gaggawar igiyar bishiyar da ke nesa kaɗan da su. Kowa ya yi na'am da wannan shawarar, don haka Mai Sara aka tura ciki. Dirar shi wurin ke da wuya, wurin ya yi zurfi, ya riƙa ya daki zafin wurin ya daki fatar jikin shi. Bai ɓata lokaci ba ya ɗaura Rizwana jikin igiyar, da ƙyar suka fito da ita.
Rashdan ya ɗauko shi ma suka fito, ya kasance shi ne na ƙarshen fitowa. Ga su dai suna numfashi, amma alamu sun nuna doguwar suma suka yi. Dole ne mu ɗago zango a mu yada zango a wannan sakamakon rashin lafiyar su Ra'id, ko ya kuka gani? Hakan ya yi masu, nan suka tsaya, gobe sai su tafi. Manahil ta faɗa. Ya kamata mu samu abin da za mu ci kafin duhun dare ya yi. Haka ne, ni da Ra'id za mu je mu nemo mana abin da za mu ci, kuma ruwan da za mu yi amfani da su. Manahil, ke da Ridwana ku tsaya a nan, kada ku kuskura ku matsa daga inda kuke. Tsoro ya kama Manahil, amma ya za ta yi? Dole su haƙura har su dawo. Tunda suka bar inda su Manahil suke ba su samu wata bishiya ba. Haka suka yi ta nutsawa cikin jajin, amma babu bishiyoyi. Can suka hango bishiyar mangwaro na wasu zuzzubowa. Ina ga fa mu ɗibi mangwaron nan kawai mu yi gaba, domin mu ma muna sake yin nesa da juna ne, cewar Ra'id. Mu ɗiba kawai mu yi gaba, ni ma na ga mun fara nisa da jejin. Sun ɗiba adadin da zai ishe su, har sun juya za su bar wurin suka ji an ambaci sunansu. A razane suka jiyo domin ganin mai kiransu, a firgice gami da tsoro da mamaye zuciyarsu sakamakon ganin Rizwana da Rashdan tsaye a gabansu suna musu murmushi. Rizwana, Rashdan, Ra'id ya faɗa zuciyarsa cike da zallar mamaki, yaushe kuka samu tafiyar har kuka lafiya har kuka iso biyo bayan mu, bayan mu da muka baro ku ba ku san wanda ke kanku ba? Ka ga Rashdan, waɗannan ba ainihin su Rizwana ba ne, kada ka yarda da su domin sun zo ne su yaudare mu. Su Rashdan suna can baro ba su san wanda ke kansu ba. Mai Sara ya faɗa yana ƙoƙarin jan Ra'id. Mun biyo bayan ku ne don mu ga ya za ta kasance, jikinmu da kuke magana ba mu lafiya sauƙi ne muka samu, shi ne ma ya saka muka biyo bayan ku, Rizwana ta faɗa. Ka ga Ra'id, biyo ni mu bar wurin nan domin waɗannan ba na ainihin ba ne ba, Mai Sara ya faɗa yana mai kamo hannun Ra'id. Ya za ka ce ba na gaskiyar ba ne bayan ga su ina ganin ‘'yan uwanmu ne na ainihi? Wannan zancen banza ne domin su Rashdan suna masaukinmu. In kuma za ka je ne kusa da waɗancan to ni babu ruwana, sai ka dawo. Sai ka dawo, duk abin da ya same ka kada ka yi kuka da ni. Jin abin da Mai Sara ya faɗa ya saka jikin Ra'id ya yi sanyi. Kusa da Mai Sara ya matso domin sai yanzu ya lura ƙafar macen tamkar kofato ne. Har sun fara tafiya suka ji su Rashdan sun ɓaɓɓake dariya, wani irin iska mai ƙarfi ya fara tasowa tare da busasshen ganye da ke wurin yana zubewa. Ina za ku tafi bayan kun jima da faɗawa tarkonmu? Su Rashdan suka faɗa cikin wata iriyar murya mara daɗin amo. Su Mai Sara kuwa da sauri suka fara takawa, bakinsu na karanto duk wata addu'a ta zo bakinsu. Gudu suke yi don sun san in dai suka tsaya sai wasu ba su ba. Cikin ikon Allah sai ga su suna dab da su Manahil da ke ta famar rarraba ido cike da tsoro kasancewar duhun mangariba ya fara. Lafiya? Me ya faru muka ji ku shiru sai yanzu? Cewar Manahil. Komi ma ya faru domin sak su Rashdan muka gani sun zo suna faɗar mu taimake su, ‘'yan uwanmu ne su. Ra'id ya faɗa zuciyar shi cike da mamaki don yau ce rana ta farko da ya fara ganin irin haka. Kana nufin sak su Razwana kuka gani? Razwana ta jefa mishi tambayar. Ridwana ta jefa mishi tambayar domin wani irin tsoro ne ya mamaye mata zuciya. Tabbas kuwa, domin sai da Ra'id ya kusan kusantar su, ba don na hana shi ba da yanzu wani zancen ake ba wannan ba, Mai Sara ya faɗa. Wannan jeji ba wurin zaman mu ba ne ba, in dai muna son tsiratar da rayuwar mu ya zama mana tilas mu bar cikin jejin nan. Al'amarin akwai ban tsoro bayan mugayen mutanen nan da ban fidda rai har yanzu suna bibiyar mu, kuma a ce har da iskokai cikin jejin nan. Tsoro ya shiga ya gama mamaye ilahirin jikina, komi ma ya koma bani tsoro. Ridwana ta faɗa tare da matsawa kusa da Manahil da tsoro ya kashe ta, ta kasa koda magana. Sun yi jigim-jigim kowa da abin da yake saƙa a zuciyar shi. Hannun Rashdan ne ya fara motsi, idanuwan shi ya buɗe tare da dafa kanshi da yake yi yana masa ciwo. Ɗaya bayan ɗaya ya fara abin da ya faru ya fara dawo mishi. Da sauri ya miƙe zaune tare da kiran sunan Rizwana.
Sauran 'yan uwan shi ganin ya farka matsowa kusa da shi suka yi suna jero mashi sannu. Rizwana, ina Rizwana? Kada ku ce min ta mutu. Rashdan ya ƙarasa maganar a rikice. Ka kwantar da hankalinka Rashdan, Rizwana tana nan raye, babu abin da ya same ta. Hankalin shi bai kwanta ba sai da ya hango Rizwana da ke gefe halin sume. Ita ma babu jimawa ta buɗe idanuwanta, sannan suka riƙe juna suka mata sannu cike da ƙaunar juna. Duhun dare ya mamaye ilahirin jejin. Ba ka jiyo komi sai kukan tsuntsaye da na ƙwari. Wani irin sanyi ake musu wanda ko maganar ka yi sirrance bakinka hayaƙi ke fita. Wuri ɗaya suka ƙanƙame domin haka ne kawai zai rage musu tsabar sanyin da suke ji. A zaune barci ya awon gaba da su.